Bismillahi wa billah wal asma'ul husna kulluha lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil akram Muhammad al-Mustafa wa ala ahlihi at-tayyibin at-tahirin. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa khuliqal insanu da'ifa. A cikin littafinsa mai tsarki yana bayyana cewa kuma an halicci mutum a matsayin mai rauni. A ƙarƙashin wannan tattaunawa da muka baiwa suna fatan al'umma, abin da ya gabata mun tattauna akan mafarin mutum da kuma muhallin da yake rayuwa, duniya. A yanzu kuma muna magana akan abin da ya shafi wani hali daga cikin halayensa, wata siffa daga cikin siffarsa, wato abin da ya shafi rauni, wanda idan ya fahimci wannan siffa ɗin da kuma me ake so a gare shi a yayin da yake a matsayin mai rauni, to zai taimaka masa wurin ya yi taharruki zuwa ga abin da ya kamata. Matashi a matsayinsa na wanda yake madubin al'umma, a matsayinsa na wanda fatan al'umma yake a gare shi, yana da gayar muhimmanci ya fahimci wannan ainihin sifa ɗin. A yayin da da yawan mutane sukan yi inkarin wannan sifa ɗin a aikace. Wannan sifa ta rauni, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa a kanta ya halicci mutum. Menene adda'af? Adda'af yana zuwa a matsayin khilaful quwwa, abin da yake saɓawa wato ƙarfi. A wannan nahiya malamai sukan ce wannan da'af ɗin da aka yi magana, ana magana a nahiyatul quwwa shahawiyya, wato a rauninsa a ɓangare na wato ƙarfi na sha'awa, sha'awace-sha'awace da yake ɗauke da su, waɗanda suke wato ƙwami da mutum. Wannan ƙarfin yana ƙwami da mutum, yana tunkuɗa shi zuwa ga abin da yake wato sha'awace-sha'awace. Wannan raunin kuma yana iya zama rauni a matakin farko, rauni a ƙwaƙwalwa, rauni a hankali, rauni a zuciya, rauni a ruhi, rauni a jiki, rauni a hali na rayuwa baki ɗaya. Kowace jiha daga cikin wannan jiha ɗin abu ne da ake buƙatar ya zama cewa mutum ya yi sa'ayi zuwa gare shi, wurin cewa ya yi sa'ayi wurin ganin cewa ya mallaki ƙarfi ta wannan janibi ɗin. Shi yasa a yayin da mutum ya farka, ya tashi, ya tsinci kansa a matsayin mutum a wannan duniya, yana tsintar kansa a matsayin yana da rauni ta janibin hankali. Menene rauni a janibin hankali? In ba mu manta ba, shi hankali akan fassara shi da alquwa mutahayya li qubulil ilm, wato wani ƙarfi da aka shirya shi don karɓar ilimi. So yayin da mutum ya yi idrakin rauninsa, za a gan shi yana kai komo na neman ilimi a makarantun ne, a gaban malamai, domin ya zama mi ya gusar da wannan rauni ɗin, ya ƙarfafi hankalinsa. Wannan ƙarfin da yake shirye da ya karɓar ilimi ya zama ya ƙarfafe shi da samun ilimi. Shi yasa yake kai komo zuwa makaranta a gaban malamai. Haka zalika ruhinsa yana buƙatar ƙarfi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala mahaliccinsa ya tanada masa abubuwa, ayyuka waɗanda suke ghadha'ur ruh, wato abincin wannan ruhi ɗin da za su ba shi ƙarfi, wanda idan ya samu ƙarfi yana tasiri a wato ƙarfi na jiki, yana tasiri wurin ya ingiza mutum zuwa ga sauran ƙarfi wanda ya kamata ya samu a saha a fage na rayuwa. Sai zama an samar da wato aƙida a gare sa, an samar masa shari'a, abin da ya ƙunshi hukunce-hukunce a mu'amala, a ibada, wanda idan ya yi iltizami da wayannan ɗin, ya yi da'a ga Allah subhanahu wata'ala, za su zama mishi menene? Za su zama mishi abin da zai ƙarfafar ruhinsa ta wannan janibin kenan. Sai kuma ya tanadi wasu ayyuka wanda mutum zai zartar da su a rayuwa, wanda ko da yake mutum ya taso a matsayin jariri yana da rauni, A jiki yana da rauni, a gani yana da rauni, a na ɗaukar abubuwa. Ana nan ana nan zai fara sa'ayi da taharruki har ya zama cewa ya kai yana iya tafiya yanzu, yana iya ɗaukar wasu abubuwa masu nauyi. Haka ƙarfi na zuciya, lokacin da ya ci karo da jarabawoyi na rayuwa za su ƙarfafe zuciyarsa ya zama tana iya ɗaukar abubuwa masu nauyi waɗanda lokacin da yana yarinta baya iya idrakin su, balle ya da za a ɗora misu a wannan daidai lokacin bai iya ta'ammuli su. Rauni da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mutum ba ya sanya shi bane domin mutum ya shantake, ya gafala, ya yi kasala, ya ce ya riga ya sallama ma wannan rauni ɗin. A'a, wa laysa lil insan illa ma sa'a. Mutum ba zai yi tahsili, ba zai yi achieving, ya yi kasabin duk wasu abubuwa, wasu kamaloli ba face sai ya yi sa'ayi. Yayin da kake da rauni na hankali, za ka je ka nemi ilimi, ka ƙarfafi wannan hankali ɗin naka da ƙa'idoji nasa da kuma ilimi wanda zai ya cika sai ya zama ya kammalu, da kuma ainihin abin da ya shafi tajruba ta rayuwa. A yayin da mutum yake da rauni a ruhi, sai kaga yana sa'ayi ya kai ga ƙarfi na ruhi. Yayin da yake da rauni a jiki yana sa'ayi, yayin da yake da rauni a hali na rayuwa, wala Allah a janibi na tattalin arziki yana da rauni, a janibi na kyakkyawan mu'amala yana da rauni, a janibi na a al'ummance yana da rauni, ba shi da wata makana, wani matsayi a cikin al'umma. Aka zo kuma a gaba ɗaya kana iya tarar da rauninsa a ɓangare na iko ta wannan janibi ɗin. Za ka iya samun yana da rauni na janibin harkar tsaro. To duka mutum wa'annan kamaloli ɗin, wa'annan qualities ɗin na rayuwa, wasu abubuwa ne da suna buƙatar sa'ayi kamin a kai zuwa gare su. To sai zama cewa duk al'ummar da kaga ta ci gaba ta kai ga wayannan kamaloli ɗin. Duk wani mutum da kaga ya yi ƙarfi a personalitinsa, ya kai a shaksiya tasa, ya kai ga wani kamala daga cikin kamala, ka sani ya faru ne a yadda ka faru, daga zero zuwa inda ya kai. Da haka wannan yadda yake mutum haka kake mutum. Kawai shi ya yi sa'ayi, bayan sa'ayin nasa sai samu taufiki daga Allah subhanahu wataala ya cimma abin da ya ci masa. Mutum yana takama da ƙarfi, to amma daga cikin alamomi, dalilan da suke bayyana ƙaryar wannan da'awar da yake yi shine sai har ya yi galaba da wayannan abubuwan da za mu kawo zai zama mai ƙarfi. Mutum yana da rauni a gaban sha'awace-sha'awacinsa. Sha'awa lokacin da tana cin karo, ta ci karo tsakaninta da mustahabbat, wasu ayyuka da Allah subhanahu wataala ya kwaɗaita a yi su domin samun lada. Wani lokacin ma sukan ci karo da wajibai. Misali, za ka tarar da mutum yakan fifita maslaha duniyawiyya ta duniya akan maslaharsa ta shari'a. Za ka ga lokacin da lokacin sallah ya yi, mai kira ya yi kira zuwa ga a yi sallah, lokacin sallah sai ga mutum ya gabatar da wata maslaha ta duniya akan maslaha ukhrawiyya ta lahira, akan maslaha ta shari'a. Ya fifita abinci akan sallah, wajibai ba ma mustahabbai ba. So a daidai wannan lokacin kaga kenan anan shi rarrauna ne a gaban sha'awarsa ta buƙatunsa na yau da kullum, wanda kuma ana buƙatar ya zama cewa ya yi galaba a kai, zama cewa shari'a ita ce ya gabatar akan dukkan maslahohinsa na duniya. Duba da cewa shari'a na ita ce maslaha ukhrawiyya, kuma shi yana ɗore ne akan me, wato sa'ayin abu biyu. Ya zo a hadisi cewa Imam Ali yana cewa ka nemi duniyar ka kamar ba za ka mutu ba, ka kuma nemi lahira kamar gobe za ka mutu.
Ka kenan ba a kore neman abin da ya shafi duniya ba, amma kuma tare da lura da abin da ya shafi lahira, domin wannan shine rayuwa ta hakika, ita ce rayuwa madawwamiya. To duk lokacin da suka samu cin karo da juna, a matsayin mutum na mai hankali yakan gabatar da maslaha ta lahira akan maslaha ta duniya, illa a hali na darura. Ad-daruratu tabihul mahdhurat, lalura tana halasta abubuwa kuma ana kaddara ta bisa ga yadda ta zo. Na biyu kuma, rauninsa yana bayyana a gaban shaitan, shaitanun rajim, wannan da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta sa a matsayin cewa rarrauna ne shi, wato kaidi ɗinsa, makircinsa mai rauni ne. Amma tattare da raunin makircin shaiɗan, sai ka tarar da ya yi galaba a kan mutum. To wani ƙarfi ne mutum ke takama da shi wanda a gaban abin da Allah subhanahu wata'ala ya furta cewa abin nan mai rauni ne, to yanzu ka zama mai rauni a gabansa? Waswasin da yake sa maka, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, waswasin da yake sa maka a matakin farko yayi galaba a kanka. To wani ƙarfi ne kake tinƙaho da shi akan ba a gaban abubuwa masu ƙarfi ba, a'a, a gaban abubuwa masu rauni kai mai rauni ne. Wannan kenan. Allah ya bayyana cewa inna kaida shaytani kana da'ifa. Hakika kaidin shaiɗan, makircin shaiɗan ya kasance rarrauna. To amma sai kaga mutum a nan ya yi galaba a kansa. Wasu lokutan yakan bayyana wa mutum cewa lallai ne wannan abin da shaiɗan ya bijiro, wannan abin daga shaiɗan ne, amma kuma sai ya amsa ya sallama. Wani lokaci kuma a'a, yakan samu tawahhum, ya ɗan ruɗu, ya yi zaton cewa wannan abin da yake ya zo ne daga hikimarsa ko daga hankalinsa ko wani abu mai kama da wannan, ya dai ƙawata, amma a haƙiƙa wannan abin duka dai tazyin ne, ƙawatawa ce ta sheɗan a gare sa, amma wannan abin ya yi sai ɗara a gare shi ma a safu shadid. Wannan hali ne da mutum yake fama da shi. Na uku kuma, a gaban abin da ya shafi kaidun nisa, musamman wannan ɗabaƙa ɗin, wannan marhala ta matasa, makirci na abin da ya shafi mata. Na'am, wani lokacin makirci ba yakan zo da ma'anar da ake bashi ba, ma'ana ta rashin kyau, ma'ana salailai na jan hankali da tasiri wa namiji, ya zama an jawo hankalin shi domin a samu tafahum da shi ko na makamancin wannan, wanda da za ta yi wannan a muhallinsa abu ne mai kyau. So amma a galabiya, musamman a wannan marhala ta samartaka da kuma musamman yadda matasa suke cakuduwa a makarantun ne da suka haɗa maza da mata ake mu'amala a karatuttuka ne, a bincike ne, a da sauransu dai, wuraren haɗuwa daban da abuta da zuwa wurin shaƙatawa da dai sauran wa'annan abubuwa, to sai zama sukan ci karo da salailai da suke jaya hankali, su raunatar da hankalin mutum a matsayin shi na namiji, namiji a matsayin shi na mutum, su raunatar, su ɗauke, su ja hankalin shi ya faɗa a tarkonsu. Wanda wannan abin ya kamata ne a yi shi a muhallin shi tsakanin mata da miji, wanda ya kamata ne idan mutum namiji ne, idan mutum mace ce, duka buƙatunsu da sha'awace-sha'awacensu su zama suna bin dokoki da ƙa'idoji da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Da haka yayin da ɗaya daga cikinsu ya bijiro wa wani da abin da ya saba ma doka da ƙa'ida ta Allah subhanahu wata'ala a shar'ance, a hankalce, sai ya zama mutum ya yi jarumta. In mace ce ta yi jarumta wurin ƙin amsawa namiji, in namiji ne ya yi jarumta wurin ƙin amsawa mace. To amma sai ka tarar da mutum na hura hanci da jarumta a wani wuri da sauransu, alhali shi mai rauni ne a gaɓoɓi da yawa. Amma Ya ninanci da girman kai ya hana ya bayyana. Alhalin cewa Annabi Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaito mana cewa Annabi Yusuf yana cewa ya siffanta kaidin makircin na mata, iya salon jawo hankalinsu, yana mai cewa inna kaida kunna azim, hakika makircin ku mai girma ne. So kaga Annabi Allah yana bayyana mana cewa kaidi ɗinsu yana sama da kaidin shaiɗan. So wannan ana maganan matan da suka ɗau usulubi na shaidana, ba wai mata wanda suke muminai ba, wanda suke akan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, suke da'a ta Allah, suke biyayya wa Allah, wanda su suka karanta. Tare da shi ma cikin mazaje akwai shaidanu, akwai shaidanu. To almuhim shine a gabatar da ni maslaha ukhrawiyya, a gabatar da maslaha ta shari'a akan maslaha ta kai, ta son rai. To a nan ne jarumta take bayyana. Sai ga mutum na ƙoƙarin ya yi yana ko ya biyayya, ya bi son ran ‘ya'ya, ya bi son ran mata, matansa, ya bi son rai abokai, ya bi son ran wa ya bi wanda wala Allah. Wannan yana samun asali daga soyayya, wadda ita kuma soyayya tana da weji, weji ake cewa, tana da haddi, tana da haddi. Dole ya zama bata kaiwa zuwa ga shiga hududullah, iyakoki na Allah subhanahu wataala, wanda ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kuɓutar da kanku da ahalinku daga wuta. Ya kamata ne a yi taimakekeniya wurin kubutarwa kai yayin da wani ya zo da abin da ba shi ba, a bijire masa, a nuna masa abin da yake shi ne daidai. Wannan shi ne asalin soyayya ta gaske. Na huɗu kuma, a gaban kuruka fata na duniya da lahira wanda mutum yake da su, wanda ke ƙoƙarin jawo makansa alkhairi a duniya da lahira, da kuma tunkuɗewa kansa sharri a duniya da lahira. Na'am, da gaske ne zaka tarar da mutum yana kai komo, yana sa'ayi, yana baza ƙoƙari ga cewa ya samar ma kansa alkhairi, ya tunkuɗe wa kansa sharri, amma kuma duk da haka wannan bai hana ya ainihin cin nasara, domin a haƙiƙa alkhairi ba yana hannun mutum ba ne, alkhairi yana hannun musabbibul asbab ne, Allah subhanahu wa ta'ala, mai sabbaba abubuwa. A mataki na biyu kuma, Allah ya sanya wannan ta hanyar asbab. Aballahu an tajriya al'umura illa bi asbabiha. Allah ya ƙi tafiyar da abubuwa sai a bisa sabubbansu, illolinsu, wanda shine illa cikakka, amma ya sanya illoli na ɗabi'a, sabubba na ɗabi'a. To daga so da yawa sai mutum ya yi ta sa'ayi, ya yi ta sa'ayi, ya yi ta kai komo akan abu, amma kuma abubuwan nan su kasance masa ba yadda ya yi tsammani ba. Shine a wani misali na Larabawa suke cewa tajrin riyahu bima la tashtahi sufun, wato iska tana kaɗawa ba ta yadda jiragen ruwa suke buƙata ba. Mana abubuwa suna tafiya ba yadda mutane suke buƙata ba. Ala kulli hal, mutum yana buƙata ne ya bayyana wa Allah subhanahu wato ƙarancin dubararsa da rauninsa, yana mai bayyana cewa inni la amliku li nafsi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. Haƙiƙani ɗin nan bana mallakar wa kaina abin da yake mai amfani ko cuta ko kuma mutuwa ko rayuwa ko tashi bayan mutuwa.
Duk waɗannan abubuwan suna a hannun waye? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. A hannunsa alkhairi yake nasa ne. So da haka alkhairi, kamala da dukkanin wasu abubuwan buƙatar mutum, to mulki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'ayi baya wajabta a samu. Za ka iya kai duk abin da za ka yi, ka baza ƙoƙarinka, ka yi duk abin da za ka yi, amma ka ƙi samu. Mutum nawa ne yake baza ƙoƙari a wurin neman ilimi, amma ka tarar da bai samu ba? Mutum nawa ne yake baza ƙoƙari a wurin neman dukiya, amma ka tarar da bai samu ba? Mutum nawa ne yake baza ƙoƙari a wurin neman mulki da iko, amma bai samu ba? Amma sai ka taho ka tarar da wanda bai kai shi ba ya samu. Ƙoƙarin wanda bai, wani ya yi wani ƙoƙari wanda bai kai nashi ba ya samu. Wannan ishara ne zuwa ga cewa wa'annan abubuwa ɗin juhudi bai ba da su. Na'am, la jabar wala tafwid. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙwace iko da ƙudurar da ya ba mutum ne ya sa a yi ba na kaiwa ga abubuwa, kuma bai ƙwace mishi zaɓi ba. Amma dai tattare da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama bai sai ya bai. Kamar yadda muka sani, tabbataccen abu ne, Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da bayi a yayin da suka yi da'a, yayin da suka yi abin da yake buƙata. Ba zai yi uquba ba, ba zai yi musu uquba ba. Amma kuma ba wajibi ba ne ya ba da lada. Ba wajibi ba ne ya ba da lada. Da haka za ka yi aikin da ka yi buƙata, ka yi aikin da sauransu. To idan ka aikata yadda yake buƙata, ka yi shi daidai, to ba zai azabtar da kai ba. Kamar yadda yake wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu azaba ba sai mun turo manzo. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala baya azabtar da bayi idan suna da hujja. Da haka sun yi aiki da ya buƙata a yi, da haka suna da hujjar da ba za a azabtar da su ba. To amma ba da lada ba a ce wajibi ne? A'a, ba wajibi shi ba ne. Tattare da ba wajibi ba ne, amma yana bai, yana bai, yana bai, yana bai. Waladaina mazidun, kamar yadda yake faɗa, muna da ƙari, muna ba da. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da, yana ba da, yana ba da. Ka gano cewa ba wajibi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bai. Da mutum zai zo ya ce ya yi aikinsa lillah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. To ya zai yi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, aikin da ka yi, ka yi shi ne da kyautatawa da ni baka. Aikin da ka yi, ka yi shi ne da ikon da ni baka. Aikin da ka yi, ka yi shi ne da fursa, damar da ni baka. Aikin da ka yi, ka yi shi ne da makani, wurin da ni baka. Aikin da ka yi, ka yi shi ne da zamani, lokacin da ni baka. Aikin da ka yi, ka yi shi ne da imkaniya, damammaki, abubuwan da ni hore maka, sannan ka yi shi. Za ka tarar da haƙiƙa ba ka mallaki komai ba. To da wace hujja za ka wajabta ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka lada dole? Da wace hujja? Haƙiƙa dukkan wa'annan abubuwan da ba dan da ihsani na Allah ba subhanahu wa ta'ala, da ba dan da ba da fursar da ya ba, da ba da ikon da ya ba, da ba abubuwan duk da ya baka imkaniyat, to da baka iya tsayawa da aikin ba. Da haka aiki a duniya da lahira na mutum duka suna cikin rauni, duka suna cikin rauni. Sannan kuma duk wani aikin da kaga yayi najahi, yayi nasara, an cin masa, an samu wata kamala, Da mutum ya lura yana da rauninta, sai sa'ayi wurin ya samar da ita, to ka sani cewa da rahma da luɗufi da taufiƙi ne na Allah subhanahu wata'ala da ya bada, wannan ya sabbaba aka samu wannan nasara a wannan aiki. Amma da babu taufiƙi da rahma da luɗufi na Allah subhanahu wata'ala, da mutum bai iya cimma nasara ba. To, wuri na biyar da ke daɗa bayyana raunin mutum shine za ka tarar da mutum a gaban ananiya da takabbur, wato ninanci da jiji da kai, girman kai. Za ka tarar da shi a gaban shu'uri na wannan shu'uri, filin ɗin girman kai da ninanci, mai rauni. Za ka ji shi kullum yana ihu, ni aka yi wa kaza, ni na yi kaza, ni na samar da kaza, ni na yi kaza, da kuma ɗaga ƙafa, ɗaga kafaɗa, yana girman kai, taƙama da abubuwan da a haƙiƙa ba mulkinsa ba ne. A haƙiƙa mulki ne na wanda ya samar da kai, ya baka iko, ya baka ƙarfi, ya baka dama ta yin sa'ayi, kai ya aikin, ya baka rahama, da rahamarsa da luɗufinsa da taufiƙinsa ka samu. Da duk zai cire wayannan abubuwan, baka mallaki komai ba. To amma sai mutum ya dinga ɗagawa. To wannan shu'uri ɗin, yaushe ne mutum zai yadda ya tsaya a mustawarsa ta bawa, a mustawarsa ta wanda yake mai rauni, bai mallaki komai ba, yadda ya waye gari mulki ya kasance na Allah subhanahu wataala da'iman? Wannan shi'uri ne da ke halakar da mutum, ya sa yana sanya rigar da ba ta shi. Hakikatan Allah subhanahu wataala shi ne dai wanda ya cancanci ana ya yi albuki ba, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Hakikatan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda ya cancanci kibriya'u, girman kai, at-takabbur. Wanda ya sanya wa'annan rigunan ya sanya rigar da ba tashi ba, kuma ƙasƙanci zai biyo baya. To masu hikima a Larabawa, masu wata karin magana, suna cewa abin da ya kamace mutum shine an ya mudda rijlahu ala qadri bisatahu. Wato abin da ya kamaci mutum shine ya sanya kafarsa a miƙidarin ariyar shimfiɗarsa, ma'ana kai ya wuce gona da iri ya shiga shimfiɗar wani ko wani abu mai kama da wani. Imam Ali yake cewa rahimallahu man arifa qadrahu wa lam yata'adda dawrahu. Allah ya rahama ga wanda ya san iyakarsa, iko iya wurinsa, bai wuce ariyarsa ba, ya tsaya a mustawarsa. Su wanda ya tsaya a iyakarsa, ya bayyana wa Allah rauninsa, ya bayyana bai da dubara, bai da ƙarfi, bai da iko, bai mallaki komai ba. Al'ashiya'u kulluha lillah, kamalat, duk kamaloli gaba ɗansu na Allah ne. Kamala ta ilimi, kamala ta dukiya, kamala ta ɗaukaka, kamala ta iko na mulki, kamala ta jama'a, tarin musu duka na Allah ne. Mutum bai sanya rigan ninanci ba, hubbu zat, son kai, bai sanya rigar girman kai ba, ya bar wa wanda alkibriya urida uhu. To a daidai wannan lokaci suka ga mutum ya cancanci rahma ta Allah subhanahu wataala. Kuma yayin da ya sa'ayi, ya yi aiki, ko yaya ne, Za ka tarar da ya ainihin samu nasara. Ya ishe ka dalili a maganar da muka yi baya cewa babu wajabcin sai Allah ya bada lada shine misali ka kaddara ka shekara 80, 90 a duniya, a zo a zauna a yi lissafin lokutan da kai kana bacci a cire su, lokutan da kai kana cin abinci, lokutan da kai kana fira, lokutan da kai kana biyan bukatunka na sha'awace-sha'awacenka, lokutan da kai na yarinta a cire. Za ka tarar daga lokacin da ka balaga ka fara aiki a karɓa, za ka tarar da aikinka kaɗan ne, baccinka, firace-firacenka, lokutan ciye-ciyenka, lokutan wasanninka, lokutan shaƙatawarka, lokutan biyan sha'awace-sha'awacenka sun fi yawa akan lokutan ayyukan da ka yi na ɗa'a. Da haka ayyukanka ma su ne aƙallul ƙalil. Aƙallul ƙalil, mafi ƙaranci. To da me ka cancanci? Tare da duk cewa wa'annan duk taufiƙin da ka samu ma na yin aikin, da ba dan da taufiƙin Allah subhanahu wataala da okay. So muna buƙatar mu yi itirafin rauninmu a gaban Allah subhanahu wataala, kuma mu nisanci girman kai, domin mu makaskanta ne a gaban Allah subhanahu wataala. Ba mu mallaka wa kanmu komai ba, balle har mu yi tinƙaho da shi. Bi ɗabi'atul hal, tamkar Allah subhanahu wataala na gaya mamaye wannan hali cewa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kada ka tafi a doron ƙasa kana mai girman kai. Kai ɗin nan haƙiƙatan lallai ba ka iya keta ƙasa. Duk takunka da izzarka ba za ka iya keta ƙasa ba, ka tsaga ta ba. Duk inda ka daga kafaɗarka ba za ka wuce duwatsu ba tsawo. To kuma duk wa'annan ayyukan ɗabi'un akhlaq ɗin marasa kyau, girman kai, ninanci da kake yi a wurin Allah subhanahu wata'ala aiki ne mummuna, aiki ne da yake ƙinsa. Kullu zalika da aka yi jam'i nan, malamai sukan ce kusan ma'ana sai a halin da aka yi istithna'i. Za ka ji ƙila misali a wani wuri, at-takabbur alal mutakabbir ibada, yin girman kai wa bawan da ke girman kai ibada ne, domin kana son ka nuna mai ba komai bane shi a aikin da kake. Allah subhanahu wa ta'ala shine komai, ya sauƙi wannan abin. Su da kusan 99% na wayannan halayen duka ma'asiyatullahi ne, sabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abubuwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala baya son su. Don haka mu gane cewa mu raunana ne, muna da rauni ta dukkan janibin rayuwa. A mustawa ta raunin hankali ne, a mustawa ta rauni na zuciya, a mustawa ta rauni na ruhi, a mustawa na rauni na jiki, a mustawa na rauni na halin rayuwa, a ɗaiɗaiku, a mujtami'ance, sosayatance, a al'ummance, duka mu masu rauni ne. Muna buƙata zuwa ga rahma ta Allah, zuwa ga taufiki na Allah, zuwa ga luɗufinsa don mu samu mu iya fita daga mustawa ta rauni zuwa ga mustawa ta ƙarfi, kamala. Da haka da Allah ya ce ya halicci mutum a matsayin mai rauni, to kada ya zo a ƙwaƙwalwar mutum ana son wai ka wanzu ne a matsayin mai rauni. A'a, Allah na kira zuwa ga sa'ayi, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Da haka mutanen da kaga Suna da ƙarfi na ƙwaƙwalwa, na hankali, ma'ana suna da ƙarfi na hankali, sun taka mustawa ta hankali. Wannan kuwar da take shirye da ta karɓi ilimi ta samu ilimin. To ka sani fa su ma suna cikin jinsin insan wannan da ya faru daga rauni, su ma daga rauni suke har suka kai inda suke. Da haka za ka iya kaiwa. Wanda kaga yana da ƙarfi na ruhi, ƙarfi na ruhi, to ka sani fa shi ma yana daga cikin jinsin insan ɗin nan da aka yi shi daga mi, wato rauni, amma sa'ayi ya kai shi ga ƙarfi na ruhi, ya yi achievement, ya yi iltizami da ayyukan da za su kai shi zuwa ga. Haka ƙarfi na zuciya, haka ƙarfi na jiki, wanda ka gan shi da ƙarfi na jiki, an karɓe shi, an halicce shi ne da'if. Bai iya tafiya, motsi da sauransu da sauransu. Koyon magana yake, haka koyon tafiya ya haka ya zuwa ya taka ya gani. Haka kuma wanda ka gan shi da ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na ɓangaren tsaro, ƙarfi na gwamnati, duka mutane ne da suke a jinsin wannan insan ɗin da yake an halicce shi daga rauni. Don haka in ka yi sa'ayi, wa laisa lil insani illa ma sa'a, in ka yi sa'ayi za ka kai, za ka kai. Ba wai ka sallama ba, ka sallama ma rauni ba, a'a. Kamar yadda misali yayin da kake fuskantar matsi daga maƙiya, sai Allah ya ce ka yi haƙuri. Haƙuri ba yana nufin ka yi imsaki ka kame ba. A'a, haƙuri na nufin ka jure wa ci gaba a tafiya akan tafarkin daidai, ka shanye wa duk abubuwan da suke zuwa, ka yi sa'ayi, ka yi istimirari har ya zama an samu faraj. Haka wanda kaga yayi nasara, ka sani yayi sa'ayi ne, ya taimaki addinin Allah ne, ya taimaki Allah, sai nasara ta zo masa. Ita nasara kyauta ce daga Allah, shi ke ba da ta. In tansurullaha yansurukum. Da luɗufi na Allah da rahmarsa da taufiƙinsa ake samu, da bayarwarsa ake samun nasara. Duk wanda ka gani da nasara, to ya yi abin da ya yi. In ka kwatanta aikinsa, bai kai ya samu nasara ba a gaban rahama da bayarwa da komai da huwace wadda Allah ya masa a komai. Amma sai Allah ya masa kyautarsa saboda tawadu'unsa da ya gani da kuma bin asbab da ya bi. Su da haka a matsayinmu na matasa mu gano wannan, mu dubi kanunmu duk inda muke da rauni mu sani to Allah ya sanya wannan ne don ya zama cewa mun yi sa'ayi, mun sha gwagwarmayar fita daga rauni zuwa ƙarfi. Muka duba yadda musulmai suka sha da fama a lokacin manzo Allah na harin makiya, ana wahal da su, ana kashe su, ana kama su a ɗaure, a fasa kanunsu ko a yi musu abubuwa mabambanta. Za mu tarar da cewa suna da rauni a daidai wannan lokaci, musamman a Makka. Amma sai Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, wato ku yi tanadi, ku yi shirin kuwa, ku nema, ku je ku yi sa'ayi, ku tanadi wani ƙarfi. Ai Allah ya ga damai kai tsaye kawai yi su masu ƙarfi, amma da yake sunna ce tasa, sai an yi sa'ayi, an bi hanyoyin da ya kamata sai a kai. Tun haka mu gano cewa duk challenges da ƙalubale da tahaddiyat ɗin da muke fuskanta a rayuwa a ɗaiɗaiku a al'ummance, su fa suna buƙatar sa'ayi ne mu fita daga rauni. Da haka Iran da aka ga tana da ƙarfi a yau, ita ma dai fa a cikin jinsin mutane ne, daga raunin ne zuwa ƙarfi. Amurka ma daga raunin ne zuwa ƙarfi. Koriya daga raunin ne zuwa ƙarfi. Rasha daga raunin ne zuwa ƙarfi.
Duk wata al'umma zaka ga sa'ayi ne, gwagwarmaya ne daga rauni zuwa ƙarfi. Illa iyaka akwai bambanci. Innamal a'malu binniyya. Kai kana son ne ka tabbatar da abin da Allah subhanahu wataala yake buƙatar a tabbata a doron ƙasa, addininsa. Da haka kuma kana ƙoƙarin ka yi imtisali ne, ka ɗabbaka abubuwan da Allah subhanahu wataala yake buƙata. Da haka a ɗaiɗaiku duk abin da za ka yi na cimma nasara da ƙarfin da za ka cimma ta kowane janibi, za ka bi hanyoyin da Allah ne subhanahu wataala ya tanada don ka kai ga wannan. Yayin da su kuma wayancan su sun yi imani ne da duniya da kuma iya nan, da kuma abin da suka yi imani da shi shine sakamakonsu. Don haka hankali da dalili na tajruba da dalili na sira na tabbatar da ƙaryar masu da'awar cewa wasu ba za su iya gwagwarmaya ta fita daga rauni zuwa ga ƙarfi ba, zuwa ga tabbatar da abin da suke so. Duk wani wanda ya bi asbab da Allah subhanahu wataala ya sanya, to zai ci karo da rahma da luɗufi da taufiki da Allah subhanahu wataala ya bashi nasara. Wannan ita ce sunna ta Allah subhanahu wataala. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, a wani wuri kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu a wurin cimma abin da ya kamata ta kowane janibi na rayuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.